Gwamna Umar Namadi ya ƙaddamar da shirin bayar da tallafi na musamman na farko a Najeriya ga tsofaffi da masu rauni a Jigawa. Hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Jigawa ta tallafa wa ma'aikata 95 don ci gaba da karatu domin inganta hidima. Kuma a Takafu Educational Services ta gudanar da taro na kammala karatun Alƙur'ani a Dutse. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Kumban Labarai. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook da Instagram, sannan ku yi rajista a shafinmu na YouTube a NTA Dutse domin kallon sabbin shirye-shiryenmu da rahotanni na musamman. Sunana Kamila Muhammad Lawal, ga labaran kamar haka. Gwamna Umar Namadi ya kaddamar da wani sabon shiri na musamman wanda zai ba da taimako da tallafi ga tsofaffi da masu rauni a jihar Jigawa. Muhammad Musa Askira ya rawaito cewa wannan shiri shine na farko a ƙasar Najeriya. Shirin yana da nufin ƙarfafa shigar da jama'a cikin al'umma, rage talauci da inganta rayuwar masu rauni a jihar. Ga rahoton.
Masa na gode da yawa da yawa.
Da gwamna, Allah ma albarka.
Sabon shirin na tallafin kuɗin na Cash Out Social Protection Scheme an ƙaddamar da shi ne domin bayar da taimakon kuɗi kai tsaye ga tsofaffi da marasa galihu a faɗin gundumomi 287 na jihar Jigawa. A ƙarƙashin shirin, an zaɓi mutane 5,740 wanda ke da wakilcin mutum 20 daga kowace gunduma, kuma kowannensu zai karɓi naira 60,000, wanda jimlar kuɗin da za a raba ya kai kusan naira miliyan 300. Gwamna Umar Namadi ya bayyana cewa wannan shiri wani ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnatinsa na rage raunin tattalin arziki da inganta rayuwar jama'a ta hanyar tsarin mulki mai haɗa kowa da kowa.
To address issues such as loneliness, neglect, and emotional well-being among the elderly.
An aiwatar da shirin ne ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin Ma'aikatar Harkokin Mata da Ci Gaban Jama'a da kuma Hukumar Gudanar da Inshorar Lafiya ta Jiha, bisa tsarin dokar tsawon zamantakewa ta jihar Jigawa, wacce ke bayar da kariya ga 'yan ƙasa daga talauci da rashin samun abin dogaro. Da wannan sabon mataki, gwamnatin jihar Jigawa ta ce tana gina al'umma mai 'yanci daga talauci, wacce kowa yana da daraja kuma an haɗa kowa cikin tsari da ci gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Jigawa ta ce za ta ci gaba da tallafawa ma'aikatan ƙananan hukumomi don su ci gaba da karatu domin inganta hidimar da ake badawa. Shugaban hukumar DIG Uba Bala Ringim mai ritaya ya bayyana cewa hakan a lokacin da ake biyan kuɗin rajistar ga masu amfana da tallafin karatun aƙalla mutane 95. Awal Muhammad Kazaure na da ci gaban rahoton.
Biyan ana yin shi ne domin a ƙarfafawa ma'aikatan ƙananan hukumomi gwiwa domin su je su ƙaro ilimi. Shugaban hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomin ta jihar Jigawa, Alhaji Uba Bala Ringim, ya ce gwamnatin jihar Jigawa a shirye take wajen ganin ta bunƙasa yanda ma'aikata suke ƙara ilimi domin su ma su ji daɗin gudanar da aikin na gwamnati. Ya yi bayanin cewar a wannan zagayen mutum 95 ne za su ci moriyar shirin, inda ya kai kuɗi naira miliyan 15.
Muna taimakawa saboda tafiyar ku karatu taimakon kanku ne, kuma taimakon kwamishin ne, kuma taimakon mu ne. Idan aka ce ma'aikatanmu sun je sun karo ilimi, ai alheri ne a gare mu, kuma alheri ne ga kwamishin, alheri ne ga jihar Jigawa.
Wasu daga cikin wanda suka ci moriyar shirin sun yaba wa ƙoƙarin gwamnatin jihar Jigawa na taimaka musu domin ganin sun ƙaro iliminsu kuma sun shiga an dama da su a duk wani fanni na aikin gwamnati.
Kowa yana farin cikin wannan karramawa da aka yi mana da wannan girmamawa, domin ba kowace jiha ce suke yi wa ma'aikatansu wannan gata ba. Muna godiya ga mai girma gwamna da shugabannin wannan hukuma tamu.
Da aka zauna aka karrama mu da wasu kuɗaɗe da muka kashe na karatunmu aka biya mu. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ɗaukaka su.
Sun ba da tabbacin jajircewarsu har kullum wajen ganin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Awal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
A cikin abin da za a iya kwatantawa da nuna imani, horo da ibada, yanayin kwanciyar hankali na Attakafu Educational Services da ke Dutse ya rikide zuwa hasken nasara yayin da matasa masu neman ilimi suka kammala karatu bayan sun yi nasarar haddace Alkur'ani mai tsarki. An sa ran wannan nasarar za ta zaburar da sauyi a sauran makarantun Alkur'ani da ke Dutse. Ibrahim Sani na da rahoton.
إنا أعطيناك الكوثر.
Bikin yaye ɗaliban, wanda ya samu halartar malaman addinin Musulunci, iyaye, sarakuna da masana al'amuran ilimi, ya zamo ba biki ne na yaye ɗalibai ba kawai, a'a, ya kasance biki na nuna juriya, ƙwazo, shiriya daga Allah da kuma tasirin Alkur'ani mai girma wajen gina mutum da al'umma baki ɗaya. Ga yawancin ɗaliban da suka kammala, a gare su tafiya ce ta sadaukarwa ta lokaci da komai da komai a yunƙurinsu na haddace Alkur'ani mai girma.
Ina gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana, sannan ina gode wa iyayena da malamaina da suka bani gudunmawa sosai akan wannan abu har na samu na kammala. Ina gode musu sosai. Ubangiji Allah ya saka musu da Aljannatul Firdausi.
Allah shine azurta mu da wannan hadda da ya ba mu. Idan da Allah bai ba mu iko ba mu isa ba, ba wayan ba ne, ba dabaran ba ne. Saboda
Masu jawabai sun alakanta nasarar da ɗaliban suka cimma a matsayin shaida ta jajircewa da ƙwazon da ke bayyana mai da hankali na malamansu, iyaye da sauran masu ruwa da tsaki. Yayin bikin yaye ɗaliban, malamai na makarantar Attakafu sun samu yabo saboda nuna haƙuri, jagoranci da sadaukarwa ba tare da son kai ba wajen koyar da ɗalibai ba kawai su karanta Alkur'ani ba, har ma su rayu bisa koyarwa addinin Islama.
Malamai kuma ina jan hankali cewa ku sani waɗannan 'ya'ya namu mun danƙa muku amanar su. Muna fata Allah ya taya ku riƙo, ku kula da su na amanar da muka ba ku.
A ta masu jawabai, gudunmawar ta malaman ta nuna kira na gaba ɗaya na farfaɗo da koyarwar Alkur'ani mai girma da marigayi Mai Martaba Sarkin Dutse Nuhu Muhammadu Sanusi ya assasa. Mai Martaba Sarkin Dutse Aminu Nuhu Sanusi ya yaba da yadda shugabancin Attakafu ke renon matasa masu nutsuwa, ladabi da kishin al'umma, inda ya kira mata da maza baki ɗaya da kada su bari a bar su a baya.
Ina so in ja hankalin matasa, ba kawai ku zo ku zura ido ana walimar wasu ba, kuma ya kamata ku tashi ku nemi ilimi, domin kuwa idan ba ku da ilimin nan za a bar ku a baya.
Ya kuma yi alkawarin duba bukatun makarantar don ciyar da ita gaba. Malaman addinin Islama bayyana ilimi suka yi a matsayin tushe na gyaran hali, kawar da jahilci da kuma ƙarfafa ginshiƙin kyawun hali tsakanin matasa da al'umma baki ɗaya.
Wani jagora ne da yake masa jagora a rayuwarsa gaba ɗaya. Da taimakon Allah, yaron nan inda ya yi karatu Alƙur'ani, to za ka samu cewa ba za ka same shi da wasu fitinu ba wanda za su yi yawa a wajen al'umma.
Sun ji da cewa Alkur'ani mai girma baya da karanta shi kuma jagora ne ga rayuwa da ke tabbatar da adalci da ci gaban ɗan adam, sai suka ja hankalin al'umma kan zuba jari don 'ya'yansu su sami ilimin addini da na zamani baki ɗaya. Ibrahim Sani, Kumban Labarai.
To, da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Kumban Labarai. Ku ci gaba da sauraron mu domin kawo muku labaran cikin harshen Turanci. Mu kwana lafiya.
Governor Umar Namadi launches Nigeria's first cash-out social protection scheme for aged and vulnerable in Jigawa. Jigawa State Local Government Service Commission sponsors 95 staff for further studies to boost service delivery. And Attakafu Educational Services Holds Quranic graduation celebrations, Young Scholars Spiritual Triumph in Dutse. Good evening and welcome to NTA Dutse News. I am Hawa Halar Haruna. You can watch NTA Dutse News live on Facebook, Instagram, and don't forget to subscribe to NTA Dutse on YouTube for the latest updates and exclusive stories. Once again, good evening. Governor Umar Namadi has flagged off a groundbreaking cash-out social protection scheme targeting aged and vulnerable citizens in Jigawa State. Muhammad Musa Askira reports that the first of its kind in Nigeria, the initiative aims to strengthen social inclusion, reduce poverty, and enhance the well-being of the state's most vulnerable groups. The report.
Masa na gode da yawa da yawa.
Gwamna, Allah ya ma albarka.
The newly launched Cash Out Social Protection Scheme is designed to provide direct financial assistance to aged and vulnerable citizens across 287 political wards of Jigawa State. Under the program, a total of 5,740 beneficiaries representing 20 persons per ward will each receive 60,000 naira, bringing the total of disbursement to about 300 million naira. Governor Umar Namadi explained that the intervention is part of his administration's deliberate effort to tackle vulnerability and improving living standards through inclusive governance. The initiative is being implemented through a strong partnership between the State Rehabilitation Board, the Ministry of Women Affairs and Social Development, and the Jigawa State Contributory Health Insurance Management Agency, in line with the state social protection law, which provides a legal framework for safeguarding citizens from poverty and deprivation.
This component provides psychosocial support, home visit, and counseling services to address issues such as loneliness, neglect, and emotional well-being among the elderly.
The state government is not only reducing poverty and vulnerability, but also affirming the value and contribution of our older population to community development and social harmony.
Jigawa Social Protection Model has been recognized nationally as a model of structured, transparent, and accountable implementation, with more than nine states paying learning visits to study Jigawa's approach, Your Excellency.
With this latest intervention, the Jigawa State government says it is building a society where poverty is reduced, inclusion is deepened, and every citizen is valued. From Dutse, Muhammad Musa Askira, NTA News.
The Jigawa State Local Government Service Commission says it will continue to sponsor local government staff to further their education so as to improve service delivery. The chairman of the commission, retired DIG Uba Bala Ringim, stated this during the payment of registration fees to 95 beneficiaries. Awal Muhammad Kazaure reports.
The payment is to encourage local government staff to further their education. The chairman of the Local Government Service Commission, Alhaji Uba Bala Ringim, said Jigawa State government is committed in boosting the morale of civil servants. He explained that 95 staff of local government are to benefit from this round of payment worth 15 million naira.
We try to encourage them and we try to pay them whatever they spent. And as I said, we even look for admission for some of our staff somewhere that they cannot find it, we find it for them and we pay them. So I think we are doing very well.
Some of the beneficiaries interviewed commended Jigawa State government for assisting them to further their education. They assured of their commitment to put in their best. Awal Muhammad Kazaure, NTA News.
In what can be described as a display of faith, discipline and devotion of faith. Sorry, I'll take it again. In what can be described as a display of faith, discipline and devotion, the serene atmosphere of Atakafu Educational Services, Dutse, has been transformed into a beacon of spiritual triumph as dozens of young scholars graduated after successful memorization the Holy Quran, a feat expected to inspire transformation across Quranic schools in Dutse. Ibrahim Sani has more.
إنا أعطيناك الكوثر.
The ceremony, graced by Islamic scholars, parents, Traditional leaders and education stakeholders was more than just a graduation, it was a celebration of perseverance, divine guidance, and the profound impact of Quranic knowledge on individual and societal growth. For many of the graduating students, the road to memorizing the Quran was paved with discipline, early mornings, and sleepless nights. Their commitment echoed through every verse recited, a testament to the doggedness and spiritual hunger that defines the new generation of Quranic scholars emerging from Dutse.
Da ya bamu.
Teachers at Attakafu Educational Services were praised for their unwavering patience, mentorship, and selfless sacrifice, guiding the students not just to recite but to live by the words of Allah. Their contribution reflects a broader call to revive traditional Quranic learning while aligning it with contemporary educational values. At the heart of this success story lies the unrelenting support of parents and traditional institutions. Many parents sacrifice time, resources, and comfort to see their children attain this noble goal, while traditional leaders provided encouragement and community recognition that strengthened the moral foundation of the initiative. Speaking at the event, Emir of Dutse Hamim Nuhu Sanusi commended the management of Atakafu for nurturing a generation that embodies humility, discipline, and social responsibility. Beyond memorization, the program emphasizes understanding the vast knowledge embedded in the Quran and its power to shape lives morally, spiritually, socially, and intellectually. In Dutse, Ibrahim Sani, NTA News.
And that was the news. Thank you for watching. Good night.